إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan rana ta 12 ga Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 a 5 ga watan 9 na shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shine tattaunawa akan Annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu daga cikin haƙoƙinsa da ke kan mu a matsayinmu na al'ummarsa, da kuma misalai wanda sahabbai suka bari a duniya na gayar soyayyar da suke wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmi, lalle mu sani cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata gagarumar ni'ima ce, kuma wata kyauta ce mai tsada, kyauta ce wadda babu irinta, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma duniya ga baki ɗaya, sa'an nan kuma ya yi ma muminai a keɓe. To wannan ni'ima da Allah ya mana, ba ka da wani abun da za ka gwama ta ko kuma ka kwatanta ta da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin surat, a cikin Alƙur'ani, cewa haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya yi baiwa, ya yi ni'ima ga muminai, yayin da ya tayar da wani manzo daga cikinsu, yana karanta masu ayoyin Allah, ayoyinsa, yana tsarkake su, yana karantar da su littafi da hikma, alhali sun kasance kafin haka suna cikin ɓata mai bayyananniya. A wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa lalle Allah maɗauki, lalle wani manzo ya zo muku daga kawunanku wanda yake duk abin da ya dame ku ya sa ku cikin kunci yana damunsa, sa'an nan yana matuƙan kwaɗayi gare ku na cewa ku samu rahama da shiriya, kuma sa'an nan mai tausayi ne, mai rahama ne ga muminai. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Anbiya aya ta 107, yake cewa ba mu aiko ka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face sai ka kasance don ka kasance rahama ne kai ga talikai ga baki ɗaya. Sannan a hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ku sani cewa ni wata kyauta ce ta musamman ta rahama wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma duniya. Ya ku musulmi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙoƙi manya-manya a kanmu wanda Allah ya wajabta a kanmu ga baki ɗaya. Daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu akwai wajibcin cewa ya zama cewa muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna ta haƙiƙa, kuma mu biyayya gare shi a cikin abin da ya umarni, kuma mu hannu da abin da ya hana. Sa'an nan mu sani cewa a duk duniya ga baki ɗaya kakaf babu wasu jama'a da suka bayar da wannan haƙƙin yadda ya kamata a bayar da shi kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya daɗe su. Sun yi imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sun masa matuƙar soyayya fiye da yadda suke son kawunansu, sun bayar da rayukansu da dukiyoyinsu domin ɗaukaka addinin musulunci da kuma kare ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun taimaka masa kuma sun yi biyayya ga umarninsa har Allah maɗaukin sarki ya dubi zukatansu ya yi masu yabo, kyakkyawan yabo, yake faɗa a cikin suratul Tauba aya ta 100, yake cewa lalle waɗannan waɗanda yake ‘yan gaba-gaba na farko-farko daga muhajirai da ansar mutanen Madina da waɗanda suka biyo su da kyautatawa cikin imani, to Allah maɗaukin sarki ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan Allah ya masu tattali, ya masu tanadin aljannoni wanda a ƙarƙashin su ƙorami suke gudana, za su dawwama a ciki har abada. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan shine rabo mai girma. Ya ku musulmi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ambata da littattafan sira abin da ke nuna tsananin soyayyar da sahabbai suka yi ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma tsananin girmamawa da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma begen da suke na saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wasu kwanaki sun gitta wanda yake ba su haɗu da shi ba, da kuma biyayya akan umarninsa. Daga cikin wannan akwai misali, an tambayi Ali bin Abi Talib, Allah madaukin sarki ya yarda da shi, Yace aka ce masa, shin yaya misalin kwatankwacin soyayyar ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ali bin Abi Talib ya ce, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa a gare mu fiye da dukiyoyinmu, fiye da yaran da muka haifa, fiye da iyayenmu ma duk ya fi, mun fi son shi fiye da su. Kuma sa'an nan ya fi soyuwa gare mu fiye da ruwan sanyi ga mutumin da ke jin bala'in kishi. Wannan shine sifan da Ali bin Abi Talib ya siffata sahabbai akan soyayyansu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-As, wani sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ce babu wani a duniya kakaf wanda na fi so fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda na fi girmamawa nake ganin kimarsa a idona fiye da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace saboda girmamawan da nake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bana iya kallon manzon sallallahu alaihi wasallam kai tsaye mu haɗa ido huɗu da Bahaushe ke cewa mun ido huɗu da shi, baya iyawa saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai da za a tambaye ni cewa in sifata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba zan iya ba, saboda ban taba yin ido huɗu in kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba domin girmama shi. Allah ya dada su. Wannan hadisi ne Muslim ya rawaito shi. Abu Talha, Allah madaukin sarki ya dada shi, mayaƙi ne matuƙa a cikin sahabbai, yayi fice wajen harbi. A ranar Uhudu yayi harbi, yayi harbi, ya karya baka ya kai kusan guda uku. Duk wanda ya zo zai wuce da kibiyoyi sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kawo a je a ba Abu Talha. To Abu Talha yana kare manzo sallallahu alaihi wasallam, yana ta bayan shi, ko da wani harbi zai zo to ya same shi kafin ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa yana leƙowa, sai Abu Talha yake cewa ya nabi Allah, ya manzon Allah, ya manzon Allah, ka daina ɗago kanka domin kar kibiya daga cikin kibiyoyin waɗannan mutanen su same ka. Ni na yadda rayuwata ta zama ta kare rayuwarka sallallahu manzon sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce, Bukhari ya rawaito shi. Yana daga cikin misalan girmamawa da sahabbai suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da ake cewa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, kafin ya musulunta, lokacin da aka je sulhun Hudaybiya, an turo shi a matsayin wakili na Qurayshawa domin tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya gani ya matukan wato bashi mamaki, da ya koma yake gaya ma Qurayshawa yake cewa kai jama'a, wallahi ni kam na ziyarci manya-manyan shugabanni na duniya irin su Kisra da Kaisar da Najashi, ya ce amma wallahi ban taɓa ga wani mai mulki ba a yanke wanda ake girmamawa kamar yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wallahi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi kaki, kakinsa ba zai faɗi ba sai wani ya cafe shi da hannunsa ya shashafa mu fuskansa da jikinsa saboda neman albarkar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sa'an nan ya ci gaba da cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai umarce su, zaka ga cewa sun yi gaugawa wajen zartar da umarninsa. Sa'an nan idan yayi alwala, ruwan da ya rage suna rige-rige, kai ka ce za a yi fada akan abun, amma yana nuna kinaya akan yadda suke rige-rige akan sauran kowane ne zai amfani da shi domin ya samu albarkar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan kuma yana magana, kowa shiru yake tsit, babu ko motsi. Sa'an nan yake cewa bayan haka nan kuma ba sa iya yin ido huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girman mashi. Wannan hadisin ma Imam Bukhari ya rawaito shi. Ga Aisha radiyallahu anha uwan mu'minai take faɗa cewa wani mutum ya zo daga cikin sahabbai, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, wallahi na fi son ka fiye da kaina, na fi son ka fiye da kaina, kuma na fi son ka fiye da iyalaina da dukiyata, na fi son ka fiye da ‘ya'yana, kuma wallahi wani lokaci zan zauna ina gidana kawai sai in tuna ka, sai in ji ba na iya haƙuri har sai na zo na ganka sannan hankali na ya kwanta. Ya ce to amma akwai abin da ke damuna, ina zauna sai in yi tunani cewa idan na zo na mutu, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bar duniya, za ka shiga aljanna maɗaukakiya a haɗa ka tare da annabawa. To ni ma idan na shiga aljannan ma to ina jin tsoron cewa ba zan ƙara ganin ka ba. Shine damuwansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ce masa komai ba. Har sai ga Jibril alaihi salatu wasalam ya sauko da aya ta suratul Nisa aya ta 69, inda Allah madaukin sarki ke cewa duk wanda ya da'a ga Allah, ya yi da'a ga manzon sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan mutanen Suna tare da waɗanda Allah maɗaukin sarki ya musu ni'ima na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi, to waɗannan sun samu abokan tafiya na ƙwarai. Ma'ana kaga an bashi amsa cewa tun da yana da irin wannan soyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare a cikin gidan aljanna. Allah haɗa mu da manzo sallallahu alaihi wasallam aljanna. Anas bin Malik, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, ya ce lokacin da Allah ya saukar da aya ta biyu ta cikin suratul Hujurat, inda Allah ke cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ɗaukaka sautin ku fiye da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kar ku bayyana masa zance kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Idan kuka yi haka, ayyukanku za su ɓaci alhali kuma ba ku sani ba. Jin haka wannan aya ta sauka, sai wani sahabi da ake ce ma Thabit bin Qais, wanda yake shi ɗabi'ance muryan shi sama sama take, kawai sai ya koma sai ya kulle gidansa, kawai ya ce shi kamar yana daga cikin ‘yan wuta. Ya tsara kanshi ya daina zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura cewa fa baya ganin Thabit, ya tambaye makocinsa Sa'ad bin Mu'adh, ya ce Aba Amr, me ya faru da Thabit ne? Bai da lafiya ne? Ya ce a makocina ne, amma ban da labarin cewa ko baya da lafiya. Ya je ya binciko, da ya je ya tambaya, ya ce masa Thabit, ya iske shi hankalinsa tashe na ta kuka, ya ce aya ta sauko a cikin Alƙur'ani wadda ta faɗi kaza da kaza, kuma kai ka sani cewa na fi ku maɗaukakin sauti idan ina magana fiye da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ina daga cikin yan wuta, wal iyad billah. Sai Sa'ad ya koma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ke damun Sabit. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gaya masa tabbas shi dan aljanna ne, tabbas dan aljanna ne. Sannan Sabit ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bai ishe ka ba Allah ya rayar da kai a matsayin bawa mai godiya ga Allah, sa'an nan a kashe ka a matsayin shahidi, sannan a baka aljanna, wannan bai ishe ka ba? Ya ce bala ya Rasulullah, wannan na ji daɗin wannan abu. Ya ce to wannan ka samu wannan. Saboda ka Sabit da ya rayu a matsayin bawan Allah na ƙwarai, aka kashe shi a matsayin shahidi a ranar yaƙin Musailama, kuma sakamakon shi ne shiga aljanna. Ya ku musulmi, waɗannan kaɗan ne daga wato alamomi ko kuma abubuwan da suka faru daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna tsananin soyayyar su ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma menene namu na yau? Menene irin soyayyar da muke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene iyakar girmamawa da muke, gwargwadon girmamawa da muke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene gwagwarmayar da muke da musabaka tare da wasu na biyayya ga sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sa'an nan ya muke yi, muna yin ƙoƙarin koyi, muna yin ƙoƙarin nisa daga nisantar ƙirƙira abu a cikin addini wanda yake bai da asali. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku yi rage-rage, ku yi rage-rage, ku yi koyi, ku yi rage-rage wajen mai wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa manhaji na sunna. Sa'an nan ku koyi da waɗannan manya-manyan bayi waɗanda Allah maɗaukin sarki ya da su, ya ba su shaida na cewa suna da tataccen soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yabe su, sa'an nan ya yarda da su, ya ɗaukaka darajar su, sa'an nan kuma ya sanya su daga cikin aljanna. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, ya ba mu ikon koyi da su.